Entertainment ya shirya, tattaunawa yake yi. Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken Turakar Hindu. Shiri ne da kan zaƙulo mata da suka yi fice a fannuka daban-daban na rayuwa, kama daga siyasa, kasuwanci, gwagwarmaya da masu kula da makarantu da gidan masarauta da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. Kamar yadda kuka sani, koyaushe shirin Turakar Hindu yakan zaƙulo muku fitattun mata ne da suka yi fice a arewacinmu na Najeriya, domin mu dinga koyi da abubuwan da suke yi, kuma ya zama izina ga 'yan baya, kuma wanda suke ganin wane ya zama abu, to ya san cewa fa ba lokaci ɗaya ya kai wannan gurin da yake ba. Akwai gwagwarmaya. Kuma tashi, kullum ba zan daina faɗa muku ba, kuma tashi daga baccin da muke yi 'yan arewa. Ba mu fa da inda ya fi arewan nan. Koyaushe ba zan gaji da gaya muku ba, arewan nan ita ce gatanmu, ita ce abin alfaharinmu. Allah ya yi mana komai, duk wata baiwa da muke tunani Allah ya yi mana. To a yau, kamar kowane lokaci, jirgin shirin Turakar Hindu ya kuma kamo babbar kifanya. Babbar kifanya wace ce? Hajiya Raihanatu Abdullahi. Ko da yake Hausa suna cewa Rahanatu, to amma ni dai na ɗan sa ɗan larabcin, Raihanatu Abdullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, da farko ni da masu kallo da saurare za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki, da yadda aka taso a makaranta, da yadda aka yi gwagwarmaya. Na san an yi gogayya da mutane da dama. To shin ya rayuwa ta kasance a lokacin tasowa, lokacin ƙuruciya?
To alhamdulillahi. Lokacin da muka taso muna yara, ni sunana Rahanatu yadda kika sani Hausa suke kira. In fact, sunan kakata aka samu, ita ma lokacin ana kiranta Rahane.
A'a.
Amma a hankali ana ta ƙara gyara sunan har mun zo mun san ma'anan sunan. Raihan daga Larabci, kuma ma'anan shi wani ƙanshi ne da ake describing ƙanshi ne na aljanna.
Masha Allah.
Da na taso babu masu irin sunana, sai in ta bana ma son sunan.
Eh, saboda kina
Saboda ita wadda aka min takwara da ita ban ma santa ba. Amma daga baya da na zo na ji tarihinta, na zo na san ma'anan sunana, sai na ji ina son shi. Yanzu sai ana ta mun takwarori ma saboda sunan yanzu yayi yawa.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
So ni an haife ni a 1973, lokacin mu Najeriya ana zaune lafiya, akwai kwanciyar hankali. Kuma na taso a Kaduna aka haife ni. Na yi makarantar primary a Kaduna, Kaduna Capital School. Sannan na wuce makarantar Federal ta Bakori, ta mata ta Bakori, a can na karatu. Daga nan na gama na je Federal University of Technology Minna, inda na karanta chemical engineering. So ni engineer ce by profession, amma malama ce by passion, because abu ne da na zo
tun ina abin da kike sha'awarsa.
Dama can ni tun ina karama ina da yayye, ina da ƙanne. To amma na kasance ina son wasa da yara, saboda ni a ɗakin mu ni ce yar auta, ina ga shi yasa. So ina da 'ya'yan nieces da nephews, na kasance da ina son yara. To tun lokacin kila da yanda ake yi ne yanzu kowa ana tura shi ya nemi passion ɗin shi yayi, kila da education ma na karanta. Amma kisa a lokacin mu ɗin nan in ka ci jarabawa, in ba wani professional course ka je ka yi ba, ko engineering ko medicine ko law, sai ana ganin kamar ba karatun ma kake yi ba. Malamai kawai an ɗauke su wanda dai irin bai samu abin da yake so ba shine zai je ya yi teaching. Yawwa, da ba a ɗauke shi da muhimmanci ba.
Kuma su ya kamata a ɗauka da muhimmanci.
Kwarai da gaske.
Saboda su ne tushen kowane ilimi da ake takama da shi.
Kwarai da gaske. Kuma wanda ma ya kamata ya zama malanta sai wanda yake sha'awan koyarwan. Saboda dan ka je ka karanta malanta baka iya communicating yadda zaka koya wa mutum ya fahimta ba, akwai matsala. So ya kamata kamar yadda likitoci da nurses ya zama da mutane ne masu tausayi, haka malamai ma ya kamata mutane ne masu son yara, su ga ci gaban yara, su ne kamata su shiga wannan profession din. So daga baya ne, bayan na gama karatu, Na gama digiri, na zo na yi aure, na haihu. To na auri mijina, yana aikin shi seafaring. Lokacin nan zai tafi ruwa, ya je wata 4 ko wata 5 kafin ya zo gida ya hutun wata 2 ya tafi. So da na fara haihuwa, sai nake ganin 'ya'yan nan ni ce uwarsu, ni ce ubansu, komai nasu ni ce yi, in je hidiman makaranta, hidiman waye, duka ni ce. To a nan na fara shiga in yi volunteer a nan, in yi volunteer a can. Na fara sha'awan teaching, sai na je na postgraduate, na fara shiga. Kuma sai yaro na ƙaramin da na haife shi sai ya samu dan delay haka, global delay na rayuwa, he struggled zama, magana da sauransu. To sai aka ce ai akwai Montessori method of teaching, shine yana, it works very well for yara masu dan delay hakan nan. Sai na je na sa kaina a Montessori training. A lokacin muna zama a Ingila, ba zan manta ba. Sai aka ce ai ana yi a nan, sai na sa kaina a ciki saboda in yi supporting yaro na. Da ya zo ya gama nursery zai shiga primary kuma, sai na je na shiga postgraduate in primary years so that in ci gaba da taimaka mishi. A can na training. To lokacin da ina postgraduate din education, placement ɗaya aka ce mu samu alternative setting, ba makaranta ba, mu nemi wani wuri daban da ba makaranta ba, normal makaranta na yara. Sai na je wata makaranta ta special needs inda yaran duka suna buƙatan kulawa ta musamman kafin su koyi karatu. Na je na yi placement ɗin nan. To wannan placement ɗin nan ya canza min rayuwana completely. Sai na ga wato akwai wani ɓangare nan su gwamnatinsu ta yi acknowledging ɗinsu, tana da awareness, ana ba su kulawan da ya kamata, amma mu a nan Babu, babu.
Babu.
Kuma wannan abin ya shafe mu close to home, saboda akwai 'ya'yan yayyena da suke da wannan damuwa, akwai 'ya'yan 'yan uwa da abokanai da ina gani Ba a san yadda za a yi da su ba, wai dai a ce ma na kusa da kai.
Da na al'umma ma. Ai na kowa ne.
Sai kuma ni ga To.
Kafin zo mu zo za mu zo nan gurin. Kafin mu zo nan, shin ya wace irin gwagwarmaya aka yi a makaranta? Kin san a makaranta za ki ga yawanci in an taso ana makarantar nan, ana yarinta, ko an je da ƙawaye da ake da su wanda aka yi primary, aka yi secondary, har yanzu ana tare, ana kuma zumunci, ko kuma irin abubuwan da suka faru, za ki ga ko a ce malami akwai wani subject haka da kika ji a lokacin ba kya so. Kin san yara da yawa za ki ga ba a son, ko ni da nake makaranta ba na son mathematics. To da yawa za ki gani akwai irin wannan abubuwan. To shine nake son na ɗan ji.
Akwai shi gaskiya. Akwai ƙawayen da muka taso muka yi primary, muka yi sako, har yanzu muna nan tare, yanzu mun zama 'yan uwa.
Haka ne.
Iyayenmu sun san juna, 'ya'yanmu sun san juna, haka muke tafiya tare. Kuma suna cikin ƙawaye na ainihi wanda kai a makaranta, saboda gwagwarmayan nan da kika yi mentioning, za a faɗi tare, a tashi tare, a yi faɗa yau, a yi keeping malice jibi, a shirya, a yi wannan, a yi wancan. Duk wannan shi yake ƙara shakuwa.
To a cikin wannan rayuwar ta primary ne, secondary ko university, wanne kika fi jin daɗi a cikin a lokacin tasowa?
Gaskiya secondary.
Secondary.
Ta fi wahala, amma ta fi daɗi.
To bari mu je mu ɗan sha ruwa. Masu kallo da sauraron mu, bari mu je mu ɗan sha ruwa, in muka dawo shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Tambari na turakar nan
A Turakar Hindu.
Ga shirin ban mamaki.
Kamfanin Saudatu Global ke shiryawa.
Entertainment ne ya shirya.
Tattaunawa yake yi.
Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci. In yanzu kai katarin kallon shirin Turakar Hindu, muna tattaunawa ne da Hajiya Raihanatu Abdallah, 'yar gwagwarmaya mai kula da yara masu buƙata ta musamman, wacce take da wata makaranta dai za mu ji sunan makarantar a cikin tattaunawar mu. Yawa muna kan tattaunawa, ranki ya daɗe, za ki ga malaman makaranta su da yawa da sun fara koyarwa sai ki gani zuwa ɗan wani lokaci suna su da kansu suke barin wannan aikin. Ke kuma gashi yau kin shafa wurin sama da shekara 15 kina wannan gwagwarmaya ta koyarwa. Shin me ya jawo ra'ayinki har yanzu ke sha'awar wannan koyarwa da kike yi?
Wato abin da ya sa nake akan wannan harkan, saboda ina ganin results. In ka koya ma yaro abu, ka san kana da target, ka koyar da shi, Ya gane, ya baka feedback. Wannan feedback din shine yake sa ka ji daɗi, ka san cewa oh, ka taɓa rayuwar wannan yaron, ka yi impacting.
Shin kin samu wani horo ne na musamman akan koyarwa?
Eh, na samu ƙwarai. Kamar yadda na faɗa a baya, da na je makarantar nan na yi placement, daga nan na ga cewa wato yaran nan suna buƙatan, suna cikin yaran da ya kamata a ba su kulawa ta musamman, kuma ba su cika samu ba. Sai na ji abin da nake so in yi kenan, in taɓa rayukan mutane. Kamar yadda likitoci za su je su ba da su treating ɗinka ka samu lafiya, su ta jin daɗi.
Gaskiya ne.
To ni ma sai na ji wannan abin shi nake so in yi, in taɓa rayuwar yaran nan da ba a cika ba su kula ba, ni in zama cikin waɗanda za su making difference a rayuwansu.
Akwai makarantar ki ta Brain Bloom. Shin wane ɓangare kuka fi bawa ƙarfi a wannan makaranta taki ta Brain Bloom?
To a nan sai na ɗan koma miki baya kaɗan. Yanda na ce na yi training ɗin nan saboda yaro na, da na dawo Najeriya na ga cewa akwai yara da yawa suna buƙatar irin kulan nan, kuma babu, kuma ba a wasu ma ba su san yadda za su yi da shi ba. Shi yasa ni nawa yaron alhamdulillah ya girma yanzu, ya ma kusa gama secondary school. Na ga to duk ilimin nan da na je na samu, me zan yi da shi? Shi yasa na fara Brain Bloom Center. Sai na fara karɓan yara, mu za mu yi ƙoƙari a yi assessing ɗinsu, mu ga meye buƙatunsu, saboda yawanci yara masu autism ne da Down syndrome, su CP, Sturge Weber syndrome, kala-kala, waɗanda ma ba a ma fahimce su ba.
Kamar za mu so mu ɗan ji su da Hausa saboda mutanen mu wasu su ɗan akwai ko guda ɗaya biyu haka wanda za a gane.
Kamar na san dai shi autism dai ni ban san sunan shi da Hausa ba. Na iya bincike na, da yake bai daɗe da aka san shi sosai ba, ina ga kamus ma bai kama shi ba. Amma kamar Down syndrome su ne ana kiran shi galahanga. Su ne yaran nan za ku gansu suna da wani ɗan droopy look, suna fuskar su ta ɗan sauka haka.
Za ka ga irin irin kamar su ɗaya, ai ƙwarai, na sani.
Yawanci za ka ga duk kamar 'yan gida ɗaya. Yawwa. To akwai kuma wasu disorders ɗin da cikin ƙwaƙwalwa suke, ba a ganin su a fuska. Aka ga yaro kawai lafiya lau, ta cikin halaye ne da ɗabi'u ne zaka san cewa wannan akwai damuwa. Yawanci iyaye ma in ba su gane ba, yaro ko ya daɗe bai magana, sai a ce da Allah ba komi haka. Wasu ma suna daɗewa ba su yi magana ba. Wasu kuma in halayyarsu saboda frustration, in suna so su yi magana ba a fahimce su ba, sai su zama frustrated, sai su dinga kamar bore haka.
Eh, aljanu ne suka buge shi.
Sai a ce a'a, aljannu ne, a tafi ruƙiya, a yi wane ne. Wasu yaran ki ga har su zama very irin suna faɗa, suna dukan mutane, ya kushi, sai kiga ana kulle su a gida.
Allah sarki.
To suna da buƙatu ne na rayuwa wanda ba a sani ba, kuma ba a biyan musu buƙatun, kuma su ba su san yadda za su kwatanta a gane ba.
Ba a gane yadda za a
To shine wannan frustration da ni ma sai ya zama na ɗauka ni ma ina jin frustration ɗin nan on their behalf.
Dole.
So muna faɗakarwa, wani lokaci mu yi irin kamar community haka, mu gayyace su, mu yi musu bayani, haka fa abubuwan nan suke. In Allah ya baka irin wannan yaron, ba abin damuwa ba ne. Wasu sai su ta kuka. Kamar yanzu kowa da needs ɗin shi, ko ɗan tagwayen aka haife su, akwai abin da yake bambanta nasu. To in Allah ya baka irin wa'annan, shi ya zaɓe ka ya baka.
Gaskiya ne.
Kai as uwa ko uba, sai ka gode masa.
Sai ka gode masa.
Kyauta ce. Wani yana neman haihuwa bai samu ba.
Sosai.
Sai ka gode mishi, sai ka ne ƙoƙari ka fahimci yaronka. In hayaniya ne bai so, kaka kai shi wurin hayaniya. In taɓe taɓe ne baya so, ka a taɓa shi. In abinci ne, akwai wanda yake so. Amanan da Allah ya baka shine ka so ɗan nan, ka kula da shi.
Haka ne.
In kaman yanzu mun ana shuke-shuke, ko kun ga shukoki a kofan gida, cikinsu akwai wanda suna son rana, in aka kawo su inuwa za su mutu.
Na gani. Haka ne.
Akwai wanda ba sa son ruwa, aka sa musu ruwa da yawa za su ruɓe.
Haka ne.
To kowa da yanda Allah ya halicce shi. In shuka ka shuka ba ta yi kyau ba, za ka yadda ita ne? Ba sai ka canza ƙasan ba? In mai rana ne, ka kai ta cikin rana, ka gyara condition ɗin ta inda za ta yi flourishing. To abinda yaran nan
Shin wani irin ƙalubale kuke samu a wannan aiki naku, musamman ga irin waɗannan yara? Tun daga shi kin faɗa akwai wanda za ka rasa ma menene yake so. Shin ku taya kuke gane me suke so, me suke buƙata?
To ana musu assessment. In aka kawo mana yaro, ba nan take za mu sa shi aji ba.
Haka ne.
Sai mun ɗauki satuttuka muna aiki da shi, mu jaraba wannan, mu ba shi painting, mu ba shi maths, mu ba shi wasa da ruwa, wasa da ƙasa, a fita waje, a je lambu, duka sai mun dudduba mun ga meye interest ɗin yaron nan. Yana da abin da baya ƙauna, akwai kuma abin da ya fi ƙauna, yana da wani talent a nan, Meye ya fi buƙata a rayuwar shi ya moving forward? To sai mu setting target. Duk yaran da suke center nan, kowa ana yi mishi kaman shi kadai ne. Za a yi maka setting target. To wannan mun lura wannan ya dan girma yanzu, ya iya dan maths, to bari a koya mashi harkan kuɗi, ya yi gane kuɗi, currency ya yake, a riƙa daga nan a fara mai list, ya dan je ya yi sayayya da kanshi. Target ɗinmu yaran nan su zama suna iya tsayuwa da kafansu in sun girma, ba sa buƙatan kulawa ta musamman. Target ɗinmu ba wai mu koya musu kamar yadda sauran yara za su je su yi common entrance, su yi WAEC, su je jami'a ba ne. Muna focusing on su kansu, me suke buƙata su girma su tsaya akan kafansu, su nemi sana'a da za su kula da kansu ko bayan ba iyayensu. Because duk wani iyaye da suke da 'ya'ya irin wannan, damuwansu yau in bana nan me zai faru da ɗana? To focus ɗinmu shine mu koya musu yadda su za su
Shin kin yi tafiye-tafiye ƙasashe da yawa, kin samu horo akan ilimi. Shin ya kike ganin irin waɗannan gidaje a ƙasashen waje na yara masu buƙata ta musamman? Ya za ki kwatanta su da mu nan gida Najeriya, musamman yankinmu na arewacin Najeriya?
Gaskiya akwai aiki, akwai aiki, saboda a can an yi recognizing cewa su ma suna da 'yanci na duk kowane ɗa na ƙasa suna da 'yanci, kuma abin da wa'annan suke buƙata wannan ba shi suke ba. So an bambanta musu nasu. Kinga suna da makarantunsu daban, suna da malamansu da an riga an hore su akan yadda za su koya musu, suna da har inda za su je respite centers gare su, har iyayen da suke kula da su, su ma suna gajiya. Akwai inda za a ce su kai yaran kamar weekend su ma su dan huta.
Eh, saboda jinya.
Kin ga suna da motocinsu da ke school bus ɗinsu nasu daban, ba a barin su su shiga bus tare da sauran Wanda yaran da suke special makarantar nan, bus ɗinsu za ta zo har gida ta ɗauke su ta kai su makaranta, kuma an tashi ta kawo su har gida.
sauran yara.
So mu ko nan fama ma muke amma fahimce su ma.
Ba a to shin wani irin gwamnati tana shigowa ciki ne, ko kuma akwai masu hannu da shuni da suke dan taimaka muku wannan gwagwarmaya da kuke yi?
Amma gane cewa Gaskiya gwamnati, duk gwamnatin da ta zo ana zuwa ɗan yi advocacy. So in kika je kika bincika, za ki ga akwai policies da aka yi na kula da su, amma implementation ne matsala.
A tabbatar da abin.
A tabbatar da gashi an rubuta wannan policy, an je sani an yi passing bill na special needs.
Ba kwa bibiya ne?
Ana bibiya ai, ma kin san kowace gwamnati in ta zo da nata tsarin, in wannan ta tafi gwamnatin wata ta shigo, so take ta kafa nata, ba ta waiwayen abin da wa'yansu suka yi.
To shin wani irin kira zaki da gwamnati da masu hannu da shuninmu domin su shigo? Wannan 'ya'yan fa duk 'ya'yanmu ne. In baka da shi, dan uwanka na da shi. In kai kana ganin kaman ka tsira, masoyinka na da shi, kuma ɗa duk na kowa ne. Shin wani irin kira zaki da gwamnati da masu hannu da shuni domin su shigo a tallafa wa irin waɗannan yara masu neman taimako?
Ina so gwamnati, kamar yanzu gwamnatin nan ta tubu, na ji an ce ya ce 10% budget na tallafin da za a yi a ba ma na mutane masu nakasa na neman kulawa ta musamman.
Za a yi.
To yanzu in an tashi policies na, maimakon a kira mutanen da suke cikin wannan halin a ji su meye bukatunsu, ba za a yi ba. Sai a je a zauna, wanda yake tunanin ya sani ya ce ga abin da suke buƙata. Kamata a kira iyayen, a kira yaran, a kira malaman, a kira therapist da suke aiki da su. Su ne za su fi gaya ma gwamnati cewa ga abin da yaran nan suke buƙata. Bari in baki misali, kuma gwamnati should become accessible, su saurara. Misali yanzu Katsina State, ba an ɗauki malamai ba 7,000 da wani abu aka ce za a yi training. To tun da na ji wannan nake ƙoƙari in yi communicating da waɗanda a in charge of that training, su sa mu a cikin mu zo mu faɗakar da su akan wannan kulawa ta musamman ɗin yaran, ya zama na ko symptom ɗin in suka gani za su gane, don wasu yaran sai a yi ta bugun su a ce ba su ji ko daƙiƙai ne.
Haka ne.
Su gane ma symptoms ɗin cewa ga bambancin, sannan ga irin intervention ɗin da suke buƙata. Abin nan ya gagara, an fi wata 2. Kuma ni na san farko farkon da aka kafa wannan gwamnatin, cikin ikon Allah kawai muka haɗu da mai girma gwamna Dikko Radda a airport. Mutane suna ta zuwa suna magana da shi. Sai na ce ma wata 'yar uwata, na ce da zai saurare ni da na mishi maganar special needs, saboda a Katsina akwai waɗanda suka san wannan harka ta ce kuma suna ta reaching out to me. Akwai waɗanda na je na duba 'ya'yansu, na je makarantun da 'ya'yan suke, mu gaya za a taimaka musu.
Taimaka musu.
Ni kaɗai ba zan iya yi ba.
Ba za ki iya ba.
Na kuma je, cikin iko Allah ya bani audience. Na ce gashi ni abin da nake yi Abuja, ni special needs expert ce, amma ni yar Katsina ce.
Haka ne.
Ya za mu yi Katsina babu, there's nothing for yaran nan, ba yanda za a yi a taimaka musu. Sai ce ki kawo proposal. Na ce a yallaɓai. Na ce wani zai daga file ya ajiye, ka bani dama in zo in maka presentation, in ka gamsu sai a sa cikin abin da za a yi.
Gaskiya.
Sai ce to in na shirya in yi booking appointment da shi. Ban ma yi ba, sai kwatsam sai na ga an ce an ɗauki malamai 7,000 da sama. Sai na ce to ga opportunity, mu shigo mu faɗakar da malaman Katsina.
Haka ne.
To tun lokacin nake neman appointment.
Har yanzu.
Ya ci tura, har na haƙura, na ce kila ba lokaci bai yi ba. In lokaci ya yi suka ankara suka ga cewa wannan abu ne da suke buƙata, kila su da kansu za su to.
waiwaye To amma dole dai a bibiya, ba za a bari haka.
Muna haka, wani lokaci muna community engagement program, za mu gayyato mutane mu faɗakar da su cewa yaran nan a daina tsangwaman su, ya kamata al'umma su daina kyamatar su. Yanzu a nan centern da muke, muka buɗe creche. To duk wanda suka zo suna so su kawo yaransu, in suka lura muna da section ɗin yara masu kulawa ta musamman, sai kiga sun tafi sun ƙi dawowa. Sai ana yi abin ana kyamatan abin kamar wani cuta ne da wani zai ɗauka ko wani abu. Halitta ce.
Allah ne ai.
Haka Allah ya halicce su.
Bari mu ɗan je mu sha ruwa.
Kuma
Masu kallo da sauraron mu, da fatan kuna ilmantuwa, kuma waɗannan tattaunawa da muke da Hajiya Raihanatu yana zama darasi a gare mu, musamman mu 'yan arewacin Najeriya. Kuma ina sake kira a madadinta da babban murya kan cewa ya kamata a zo a kula da yaran nan. Yaran nan 'ya'yanmu ne, 'yan uwanmu ne, 'ya'yan 'yan uwanmu ne. Da Allah mu tashi tsaye a gyara arewan nan ta kowane ɓangare da ya kamata. Ya kamata a zo a taɓa al'amuran waɗannan yaran masu buƙata ta musamman. In babu a gidanka, akwai a gidan ɗan uwanka. Bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Tambari na turakar nan.
A Turakar Hindu.
Ga shirin ban mamaki.
Kamfanin Saudatu Global ke shiryawa.
Entertainment ne ya shirya.
Tattaunawa yake yi.
Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu, mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci. In yanzu kuka yi katarin kallon shirin Turakar Hindu, wato muna tattaunawa ne da 'yar gwagwarmaya, mace mai kaman maza, mai tausayin 'ya'yanmu. Ba kowa ba ce illa Hajiya Raihanatu Abdullahi. Hajiya, muna kan tattauna, shin menene abin da ba za ki taɓa mantawa da shi a rayuwarki ba, da kuma wani abu da ya taɓa faruwa a kanki wanda za ki ce, "O ni da ma ban ga wannan abu ba," da kuma wanda ya faru na jin daɗi wanda ba za ki taɓa manta da shi ba?
Wai, tambayar nan naki tana da kauri da yawa, bari dai a ɗan takaita ta.
To.
To, a cikin wanda ba zan manta da shi ba a aiki na ko, wata rana akwai wani yaro da aka taɓa kawo mana shi. Inda na kalle shi, yaron nan iyayen sun kawo shi, baya ko tafiya, baya magana, sai kuka, sai makale. Na ce ya salam, yanzu ni ina da ƙarfin da zan ɗauki yaron nan in taimake shi? Amma wata zuciya kawai ta ce mun je ki, duk abin da Allah ya kawo gaban ki zaki iya. Sai na karɓe shi, muka fara gwagwarmaya a hankali a hankali. Wallahi yanzu in kuka ga yaron nan ba za ku yi tunanin shi. Da aka fara, iyayen ma, maman sai ta zo duk bayan awa 1 ko awa 2 ta yi waya ita ma saboda damuwa. Amma cikin sati ɗaya yaron nan ya murmure, ya zo ya fara ɗan tattakawa, ya fara cin abinci da kanshi. Yanzu in kika gan shi, kai, masha Allahu. Ni kaina ban yi tunanin transformation ɗin zai zo a haka da farko ban na ɗauka ba za mu iya ba.
Da sauƙi ba.
Amma yadda na ce inganta niyya, in za ka yi abu to sai Allah ya taimaka maka.
Gaskiya. Sai Allah ya shiga cikin al'amarin.
Eh, akwai kuma lokacin da muka yi yunkurin creating awareness. In April ya zo kowane shekara Autism Awareness Month ne, so muna ƙoƙari mu yi wani abu da za mu dan faɗakar da al'umma. To last year da muka yi meeting, suka ce mu je mu yi work, mu yi waye. Na ce duka wannan duk shekara shi ake yi.
Haka ne.
Mu ɗauki awareness campaign ɗinmu mu kai ofisoshin policy makers.
Haka ne.
So muka tuttura takardu Ministry of Education, Minister FCT, ina ina muka dai wurin da dai muke tunanin za a iya taimakawa.
To da abin da ya ba mu mamaki, shi minista FCT da takardar mu ta kai hannun shi ya duba, mu muka ce za mu zo mu yi visit, sai ce a ce mana shi zai zo wajen mu.
Allah sarki.
Kin ga wannan wani ɗaukaka ne daga Allah ya buɗe mana. Kawai ya sa rana da aka rubugo aka gaya mana cewa minista ne ce zai, na ce a wannan lungun namu yau Allah zai kawo mana minista.
Allah sarki. Allah sarki.
Kuma ya zo ya cika alkawarin shi, ya zo ya ga yaran, ya haɗu da iyayen, ya kawo mana gifts, ya ba mu publicity sosai, ya ɗauka mana alƙawura da ƙwarai da gaske sosai.
Aka daɗa sanin ku.
So suna cikin waɗanda suka ba mu ƙarfin gwiwa lokacin Minista Muhammad Musa Bello shine ya mana wannan.
Kuka ci gaba. Masha Allah.
Akwai kuma wata mawaƙiya, ita ma kawai haka ta ci by chance ta ga pejin mu, ta ga ya taba zuciyarta, tana so ta taimaka.
Ta Najeriya ce?
Ta Najeriya ce, amma she's very famous, sunanta Hadiza Belal Olo, ana kiranta da Afrodija. A lokacin ni dai na taba jin waƙoƙinta amma ban san ita ce ba, sai ta karɓi namba ta kira mu da kanta, ta ce tana so ta shigo ta riƙa taimakawa, tana da passion akan taimako, kuma makarantar mu ta yi identifying tana so taimaka. So tana cikin wanda suke ba da gudunmawa a ɗan yi supporting waɗanda ba su da hali sosai, a rage musu kuɗin therapy, a ɗan ba su scholarship, a ɗan ba su discount da taimakon da take bayarwa. So ina so in ce Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, ya ƙara musu buɗi, ya sa mu samu mutanen da za su taimaka to the point that kowa ma zai iya zuwa wurinmu kyauta.
Haka ne.
Kawai su samu abin da suke buƙata, amma sai da sponsorship.
To shin ya ɗan talaka zai yi kenan?
To in irin waɗannan mutanen za su riƙa zuwa suna ba da tallafi, kin ga mu ai ba ma neman kuɗin ɗalibai.
Haka ne.
Sai dai kawai mutum ya ce to zan biya ma yaro ɗaya ko biyu, wanda ba zai iya affording ba sai ya zo.
Haka ne.
Yanzu haka da nake miki magana, mun buɗe gurin koyon ɗinki da gurin koyon digital skills, saboda akwai yaran wanda suka fara tasawa su koyi sana'a.
Allah ya taimaka.
Yanda na ce target ɗinmu yaran nan su zama na in sun girma za su tsaya akan kafansu ne, su kula da kansu.
To sai me ya taɓa faruwa ko kika gani a gabanki wanda ya ɗaga miki hankali, kike ganin ba za ki manta da wannan abu ba?
Wanda ya fi ɗaga min hankali a rayuwa?
Gaskiya.
Wallahi rasuwar mahaifiyata.
Allahu akbar.
A gabana muna tare da mun ji ba ta da lafiya, duk muka taho. Cikin ikon Allah muna sa ran ta ji sauƙi ne.
Ashe sauƙi na tafiya ne.
Ashe na tafiya ne kawai, ba zata abin ya mana wallahi. Rashin lafiyan ta dududu kwana 2.
Allahu akbar.
To na daɗe ko ido na na rufe lokacin nan sai in ta gani dan ina riƙe da hannunta.
Allah sarki.
Tana ta kallo na, tana matsa hannuna, ban san na ban kwana ne ba.
Allah sarki. Allah sarki. Allah sarki.
Wallahi ba mu sani ba. So rasu wannan nata ya ɗaga min hankali har yanzu. Na daɗe ma ban so in je Katsina wallahi saboda hakan nan.
Ba komai. Allah ya ji kanta, Allah ya rahama musu, Allah ya kyauta namu ƙarshe.
Amin ya rabbil alamin.
Duk mai rai mamaci ne. Shin Hajiya, me kike ganin yafi burge ki a rayuwar ayyukanki shekarun baya da kuma yanzu? Kuma menene abin da kike ganin irin kamar yake kawo tasgaro akan tafi da wannan aiki naki na taimakon yara masu buƙata ta musamman?
Na ɗaya, first and foremost, mu fahimci menene damuwan yaran nan kuma me suke buƙata. Su kansu iyayen wani lokaci ga abu yana kallo ƙiri-ƙiri, amma saboda gudun tsangwaman al'umma, a ce ɗan kowa lafiyar shi lau, kai naka ne yake da damuwa, sai kiga mutane sun keke da keke ido, sun ƙi ma accepting. To in da earlier kai accepting abin da Allah ya baka, kai nemi to ya zan yi in taimaka, ka fara taimaka, wannan shine. To early intervention, wani lokaci sai yaran nan sun girma sai a zo ana neman yanda za a yi. Meanwhile tun farko an fara daga farko, kuma ba komai ba ne, rashin ilimin ne. Shine farko abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya.
Shin lokacin baya can da yanzu kina ganin akwai canji a ayyukan da kuke yi? An samu ci gaba a ayyukan da kuke yi a shekarun baya da zuwa wannan lokacin?
Ƙwarai da gaske an samu ci gaba saboda ana ta yin faɗakarwa. Kuma yanzu an fara sani, sai kiga in an ga ai abu a ce to ko kaza ne. Da can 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 ai ba a ma yadda akwai lalura. Sai ki ji in uba ya ce ma mu duk zuri'an mu ba mu da irin waɗannan yaran, ke ya aka yi kika sa? Wani lokaci har aure ma ya mutu saboda irin wannan Wallahi jarabawa ce kuma ta Allah.
Sai ka ce kai kai wa kanka. To wannan ma wani ƙalubale, wani kira zaki ga yaran masu lafiya da sun taso da lafiya kuma gashi ba sa ma jin magana, ga gatan an yi musu, ga komai, ga kuma suna kallon waɗancan su lafiyar bata ishe su ba, kullum a tsaye ake akan su, su kuma gashi Allah ya hore musu lafiyar nan, Da ƙafafuwansu da hannayensu da idanuwansu da komai. Shin wani irin kira zaki yi ga 'ya'yanmu domin su zama masu tarbiyya kuma masu tausayawa iyayensu a duk cikin yanayin da aka taso?
Yawwa. To kin ga wannan ma still responsibility ɗin akan iyaye ne. Yaran yanzu ana sheltering ɗinsu, to ana kakkare su too much. Kin ga wasu ba a zuwa da su ƙauye su ga rayuwar ƙauye yanda ake yi, ba a zuwa da su gidan marayu, ba a zuwa da su sun ɓare tasa sai a sa a ce a je da su makabarta su san cewa rayuwar nan fa ba haka take ba.
Haka ne. Babu.
Wata rana in an ba su, wata rana a hana su, don su san cewa akwai wata rana.
Haka ne. Akwai yau akwai gobe.
Ƙwarai da gaske. A riƙa mingling tare da yaran nan.
Yau da gobe sai Allah.
Iyaye masu 'ya'ya masu neman kula ta musamman, ku daina ɓoye su.
Haka ne.
Ku fito da su duk inda za a je, su ma a je da su.
Haka ne.
Yaran nan in suka gani suka san cewa oh, lalle mu kan mu gode ma Allah, ga wani nan ma baya iya magana, ba a fahimtar shi, ga wani nan karatun baya ganewa. To wani ma abincin wani kala bai iya ci, abu kala ɗaya yake iya ci a rayuwar shi.
Ba zai iya ci ba.
Wasu ko sai ki ga ga variety har su ce ni ba wannan nake so ba.
Wannan wani ƙalubale ne ga iyaye, ya kamata su dinga nuna wa 'ya'yansu cewa yau in yau mu ne, gobe fa ba mu ba ne.
Ba mu ba ne.
Kuma komai zai iya kasancewa, kuma ko da an haife ka ma da lafiyar taka, in Allah ya tashi jarabtar ka, za a iya jarabtar ka ta kowane ɓangare da baka zato.
Yawwa. Bari in baki misali. Akwai lokacin da muka yi wani taro na yara a nan makarantar mu. To yaran da ba su taɓa ganin irin yara masu challenges irin namu ba. Wani da ya gani wani yaro yana ta tsalle-tsalle yana ɗan ihun shi. Stimming ne yake yi saboda ya regulating kanshi, saboda mutane sun yawa a ranan, ba haka ya saba ba.
Allah sarki, eh, bai gani bai saba gani.
Sai ya zo yana tambayan maman shi, wai wannan yaron wai mahaukaci ne, bai da hankali ne? Sai na tana ce mishi yayi shiru. Na ce menene? Wai ga abin da yake cewa. Sai na yi mishi bayani. To amma a cikin yaran da suka zo akwai kuma waɗanda su kuma wansu yana da wannan damuwa. Ita kuma sai ta matso kusa da ni take tambaya na, shi ma wannan yana da autism ne? Sai na ce mata eh. Sai ta ce ayya. To kin gani, saboda su sun gani. So yana ma koya musu tausayi, yana sa al'umma gaba ɗaya su zama na ana runguman kowa a kan yanda yake.
Haka ne. Haka ne. Kowa.
So challenge ɗaya kenan wannan, kin ga rashin ilimi ne. Na biyu, kula da su yana buƙatan resources, wasu ba su da halin.
Gaskiya.
Kin ga therapist ɗin nan da yake ba su da yawa yanzu a Najeriya, caji suke yi. Kin san yadda halin 'yan adam suke, in sun san cewa mu mu ne suna caji.
Sosai. Haka ne. Haka ne.
Yanzu roƙon da muke, gwamnati ta sa therapist ɗin nan ko a sa shi ƙarƙashin health insurance.
Haka ne.
Saboda wasu iyayen nan suna aiki, suna biyan tax, su samu sauƙi. To wannan ma sai ya sa wani ba zai samu kulawan da yake buƙata ba.
Akwai, bana mantawa Hajiya, akwai wani likita da ya taɓa bani wani labari, wannan abu ya ɗaga min hankali. Irin kusan wannan yanayin wani yaro ya shiga, sai aka ɗauko shi aka kawo shi asibiti a wani ƙauye, wani gari ne, ba dai ƙauye ba, local government ne a Kano, Bichi. Aka kawo yaron nan, da aka kawo shi aka zo aka irin yana irin convulsion ɗin yana suma.
Allahu akbar.
Sai aka ce to a lokacin fa a shekarun ma 1,500 ake nema da za a sai allurai da magunguna da za a yi masa. Mahaifiyarsa ta ce tun da take, da kika ce wannan rashin, tun da take bata taɓa ganin 500 ma ta kanta ba.
Ya salam.
Ta ce ta zazzage irin ƙullin nan da matan ƙauye suke yi, ₦150 ce. Ita ma ₦150 ɗin yara ne in sallah ta zo, shekarar ta 4 tana tara wannan ₦150 ɗin. In yara sun zo an yi sallah, bikin sallah, za su tafi su je gaishe da gwaggonsu nan a ba su 5, 10, shine take ta saving wannan kuɗin. Wannan abin tausayi. Likita ne da kanshi yake bani wannan labari. Sai aka ce ina mahaifin yaron? Aka ce mahaifin yaron shi ma yana can ya tafi sai da tafasa a kasuwa. Sannan shi ma aka je aka kira shi da ƙyar dai aka zo aka samu naira cinikin da ya gabaki ɗaya 250. Sannan fa aka gaya mutane aka taimaka, wanda mai 1,000, mai biyu, mai haka dai har aka haɗa musu kuɗi aka yi wa yaron treatment, aka ba su 20,000, aka ce su je su ɗan gina rayuwarsu.
Allahu akbar.
To wannan wani babban ƙalubale ne a arewacin Najeriya. Ya kamata mu dinga samun community da za mu dinga tattauna tsakanin mu mata, tunda kusan mata su ne jigon gida.
Haka ne.
Komai uwa ita ta sani. A dinga ɗan haɗuwa ko a unguwa ne. Nakan ba da wani shawara cewa a dinga ɗan haɗa ɗan wani ko ɗan ƙwarya ƙwaryan, a san juna, ka san maƙocinka, ka san ma waye, a dinga sanin waye yake da buƙata.
Cinka.
Ko ba sai ka ba da kuɗi ba, ko shawara ko hanya kai aka kai wannan bawan Allah ko baiwar Allah asibiti, Ka samu lada, ka taimaka. To waɗannan irin ƙalubale da muke da su, shin wane kira zaki ga mutanenmu ga baki ɗaya da matasanmu in general ga baki ɗaya na arewa domin mu miƙe tsaye, mu tashi mu gyara arewan nan? Mu fa za mu gyara abin mu fa da kanmu fa, ba wanda zai gyara mana.
Mu za mu gyara.
A cikin minti 2, Hajiya.
Gaskiya. Kin ga a cikin bincike na abin da gwamnati ke, akwai policy, an ce duka irin mutane masu damuwa a Najeriya ya they are entitled to free education and free healthcare, amma ba a implementing.
Gaskiya.
Yanzu mun zo mun gaya ma mutane, in suka ɗauki wannan information ɗin suka je asibiti, ba za su saurare su ba. So muna buƙatan mu haɗa murya kamar yamu yamu da muke cikin wannan aikin da iyayen yara, mu haɗa murya, babban murya, mu je ma gwamnati mu ɗauki wannan policy ɗin tunda an yi shi, a riƙa enforcing ɗin shi a asibitoci da makarantu.
Gaskiya.
To makarantu da yawa ma in ka kai yaro mai damuwa sai ba za su ɗauke shi ba, ko sun ɗauke shi in iyaye suka fara complain, ba kamar private za su cire shi ne. So dole yanda kika ce ɗin ne zo mu taimaki juna, amma abin da zai fara taimakon mu shine mu buɗe kwakwalwar mu, mu nemi ilimi akan wannan abun, mu fahimce shi.
Shin Hajiya, batun iyali, yanzu akwai yara nawa ake da su? Kuma shin menene sirrin ci gaban rayuwarki?
To alhamdulillahi, ina da aure na shekara kusan 26 kenan. Ga yara na nan guda uku, Abubakar Sadiq, Umar Faruk da Usman Zunnurai.
Allah ya raya su ya musu albarka.
Duk suna makaranta.
Allah ya musu albarka.
Alhamdulillah. Amin ya rabbil Ci gaba na rayuwa na shine tawakkali da Allah.
Shin menene sirrin ci gaban rayuwa?
Cewa a rayuwa da abin da za ka yi, ka tsaya ka yi shi bilhaƙi da gaskiya.
Gaskiya.
Ka yi shi don Allah ba don mutum ba.
Haka ne.
Reward din ya biyo, falillahi alhamdu.
Gaskiya.
Eh, kuma ka inganta niyya. Ni na imani abin da ke taimako na, in na da abin da zan inganta niyya, in ga me nake so in cimma.
Gaskiya.
Daga ƙarshe dai in tabbata cewa to abu ne da zai amfane ni, ya amfani iyali, ya amfani al'umma, kuma ya matso da ni kusa da Ubangiji na, ya ƙara matsa da ni kusa da hanyar da zan shiga aljanna.
Ya amfani al'umma. Gaskiya da za ka shiga aljanna.
Eh.
A shin Hajiya, wacce irin kalar kaya kika fi so ki saka? Kuma da wani kalar abinci kika fi so?
To ina son dogayen riguna, free mai dogon hannu inda zan wala.
Gaskiya.
Eh, abincin da na fi so kuma kala Pink.
Kala fa? Blue, yellow, red, Black.
Pink ne. In sai na dage, in dai na zo ɗaukan kaya akwai pink, sai na dage zan ɗauki wani daban. Eh, na fi son pink.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Abinci fa?
Tuwo da miyan kuka.
Masha Allah. Shin wace ce allon kwaikwayonki wacce kike?
Ina da allon kwaikwayo biyu. A wurin fannin aiki, allon kwaikwayo na ita ce wata mata da ake kira Maria Montessori.
Gaskiya. Haka ne.
Ita ta yi developing method ɗin koyar da karatun nan na Montessori method of education.
Haka ne. Haka ne.
Saboda tun a da ta tsaya ta yi observing yara da yanda suke koyo da yanda suke ta yi setting up materials inda zai taimaka musu su koya. Gashi nan shekara sama da 100 har yanzu ana amfani da shi kuma yana taimakawa.
Gaskiya ne.
Allon kwaikwayo na rayuwa kuma mahaifiyata.
Gaskiya.
Allah ya ji kanta, ta rasu kusan shekara 9 kenan.
Amin ya Allah. Allah sarki, Allah ya kai rahama kabarinsu.
Saboda ta koya mana tawakkali da dogaro da kai da haƙuri da al'amuran rayuwa. Ta sha ita ma gwagwarmaya a rayuwanta, amma ta yi haƙuri, ta kuma koya mana haƙuri.
Gaskiya.
Duk inda rigima ta ɓarko, ita ce mai iya kashe ta.
Gaskiya.
Saboda tana da wani basira na hangen, ba ta kallon yanzu yanzu, kullum sai ta hanga me zai biyo baya.
Da Allah ya mata. Dama ai zaki ga iyayenmu duk abin da can baya suke kalla, ba yanzu ba.
Yawwa, kuma ita ta zama na mai neman ilimi ne har ƙarshen rayuwanta. Bata dai makara karatun boko ya zurfi ba, amma kin ga islamiyya, ita ke makullin islamiyya ma a hannunta yake.
Ai shine komai.
Sai in an zo ita ke buɗe islamiyya.
Ai shine gaba ai. Ai islamiyya shine gaba ai fiye da komai.
Har ƙarshen rayuwanta. Har wasu akwai cousin ɗina mai tsokana ya ce makarantar ku da ba a yaye ɗalibai. Kullum cikin neman ilimi take, kuma kullum cikin kwatanta mana take da haƙuri da zumunci.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
To yanzu duk abin da zan yi, duk da bata nan, zan zauna in ce, "Oh, inda tana nan yanzu lalura nan ta same ni, me za ta ce min?"
Allah ya biya su. To gashi kamar yadda ta baki kike koyi da ita, shin ke ma a yara akwai waɗanda kike sa a hanyar abubuwan da ke domin yau in an ce ba ke su ma su koyi da ke?
Kwarai da gaske. In za ‘ya'yana da na dangi da na abokan arziki, kullum na zaunar da su cikin gidan da sai na ce musu mamanmu tana ce mana kaza. Ɗaya daga cikin abin da take cewa da ba zan taɓa mantawa ba, ta ce ku yi haƙuri da abin da ba ku so, sai Allah ya ba ku abin da kuke so.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ni ma wannan ya zama wani darasi a gare ni. Shin yaruka nawa kike ji, kuma wanne kika fi jin daɗin magana da shi?
To, wanda na iya sosai da Hausa, Da Turanci. Ina ɗan jin Larabci, amma ina kan koyo ne har yanzu.
To wanne kika fi jin? Allah ya taimaka.
Na fi jin daɗin duk da duk wanda nake sai na saba. In ina Hausa ta kuke min, sai in sa Turanci. In kuma ina Turanci ya kakube min tunanin, sai na yi shi da Hausa a cikin kwakwalwata, sannan in fassara shi ya je Turanci.
Haka ne. Gaskiya ne. To in na ce yanzu Kano, Katsina, Abuja, ni zan sai miki gida da zaki zauna, wanne kika fi, ina zaki zaɓa?
Ta. Ina da kika ce Kano, Katsina?
Kano, Katsina, Abuja.
Abuja zan zauna. Kin san abin da ya sa?
A'a.
Saboda ina da gida a Katsina.
Gaskiya.
Mijina na da gida, ya ishe ni in na je can.
Gaskiya ne. To, Allah ya taimaka.
Amma nan saboda kasuwanci na yana nan yanzu, alhamdulillahi, yara kuma suna karatu, kamar zai in ce rayuwa ta yanzu a nan take.
Gaskiya Hajiya, ina ga sai na sake dawowa interview ɗin nan, saboda akwai abubuwa da yawa da nake so ki sanar da al'umma domin su san yaran nan masu neman buƙata ta musamman, amma lokaci ya cin mana.
Allah sarki.
Amma insha Allah wata rana zan sake zuwa. Assalamu alaikum. Muna godiya a madadin 'yan Turakar Hindu ga baki ɗaya, muna miki godiya da lokacinki da dukkan abubuwan da ke da su kika saba mu lokaci.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Mun gode sosai. Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ilmantu kuma kun nishaɗantu, kuma kun ga Hajiya dama da ganin ta kun san ta dace da malaman makaranta, saboda mace ce mai mu'amala, mai faran-faran da jama'a.
Madalla, ni ma na gode.
Kun san da ganin wanda zai iya koyarwa ya zama mai haƙuri, ya jure a gurin yara, daban ma kalarsa take. A madadin ita Hajiya Raihanatu Abdallah da ta ba mu lokaci muka samu tattaunawa da ita, da dukkan waɗanda suke taimakawa da shawarwari da addu'o'i domin shirin Turakar Hindu ya ci gaba kuma ya samu nasara a rayuwa, ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa mu haɗu a wani satin domin mu ga wacce babbar kifanya za mu sake ɗauko muku a ruwa. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Tambara zan doka.
Tambari na turakar nan.
A Turakar Hindu.
Ga shirin ban mamaki.
Kamfanin Saudatu Global ke shiryawa.
Entertainment ne ya shirya.
Tattaunawa yake yi.
Tattaunawa